Assalamu alaikum wa rahmatullah. A jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel na Arewa Teach mai albarka. A yau, kamar yadda muka fidda wato title na bidiyo kan cewa gabatarwa ko kuma bayani akan cryptocurrency da kuma yadda ake rijista da shi. So za mu je kai tsaye ga yin bayani akan shi crypto din. Kafin zuwa kai tsaye ga bayanin shine, akwai buƙatar mu kalli wannan bidiyo tun daga farko har zuwa ƙarshe, saboda ta haka ne za mu fahimci menene crypto din da kuma yanayin yadda za a yi aiki da shi da kuma yadda za a yi rijista ko kuma best way din da mutum zai bi domin ya yi rijista da shi cryptocurrency. Na farko, cryptocurrency wato wani hanya ne wanda zai baka dama da za ka yi cinikayya da mutane daban-daban daga sassa daban-daban na duniya. Misali, ina Najeriya, a harin yan cryptocurrency za ta iya bani dama da zan yi cinikayya da wanda yake America ko Ingila ko Dubai ko wani ƙasa haka, ko misali South Africa, ko dukan wani country da suka yadda ko kuma suka ba wa 'yan ƙasa su dama su yi aiki da cryptocurrency. So kana Najeriya, kana iya haɗa hulɗar kasuwanci tare da su. Sannan kana iya misali sayan abu ta hanyar amfani da wannan coins ko kuma wannan cryptocurrency. Idan an ce cryptocurrency, muna iya ɗaukan cewa kuɗi ne na online wanda ake yin cinikayya da su. Daga cikin ire-iren kuɗin shine akwai bitcoins, akwai Ethereum, akwai, za ku gansu, coins sun fi guda dubu na wanda ake hulɗar kasuwanci da su yanzu a dandali na cryptocurrency. So amma manya ko kuma jigogi na tafiyar da wannan kasuwa su ne kamar mun ɗauka za mu yi lissafin da su a bitcoins da Ethereum da sauransu. Wayannan su ne kamar jigo ko kuma su ne wato kuɗi mafi shahara a wato wannan kafa na cryptocurrency. Saboda haka wannan su ne jigo ko kuma su ne uwa uba wato a cryptocurrency. So wannan kenan. Kasancewan a bidiyon ban so yayi yawa, tunda za mu ci gabatarwa ne da kuma yadda za a yi rijista da shi cryptocurrency. So akwai hanyoyi da dama da ake bi wajen yin rijista da cryptocurrency. Hanyoyin sun hada da, misali, akwai exchanger da ake aiki da su. An ce exchanger, su ne kamar wato wurare da za su baka dama da za ka mallaki wannan coins din, misali irin su bitcoins din ko kuma wasu wanda ba su kai su ba, tunda su bitcoin kamar su ne iyaye wato a cryptocurrency. Saboda akwai ƙananu waɗanda ba su kai ko da kwatar kwatar wayannan cryptocurrency ba. So muna iya yin bayani akan su wayannan kannai ko kuma wannan 'ya'ya da kuma su bitcoins din. So daga cikin exchanger da muke da su, za mu ɗau exchanger guda ɗaya, za mu yi bayani a kanta ko kuma za mu yi bayani yadda ake registration da su, wanda daga baya insha Allah za mu yi bayanin dukkan wasu exchanger ko kuma dukkan exchanger da muke da ilimi, za mu yi bidiyo a kanta da kuma yanayin yadda za ka yi kasuwanci da ita. So yanzu za mu yi bayani ko za mu gabatar da wato bayani akan Binance, wato exchanger na Binance. Wannan kusan tana ɗaya daga cikin exchanger wanda suke da sauƙin wajen transaction da dukkan wasu abubuwa da ake buƙata domin yin cryptocurrency kamar yadda muke gani. So wannan exchanger, idan muna da sha'awanta, za mu iya zuwa Play Store na kan wayar mu kamar yadda haka. Za mu yi searching a wajen searching, za mu yi searching na Binance kamar yadda yake haka. Daga nan wajen gashi Binance, wannan mun taba, za mu ga Binance kamar yadda take a nan wajen. So wannan exchanger, wannan ita ce kusan zan iya cewa tana ɗaya daga cikin manya da aka fi yin aiki da su wato harkar cryptocurrency. Saboda haka muna iya sauke ta akan wayar mu da kuma yin updating, domin in mun sauke ta akan wayar mu, mun yi updating ɗinta, shine zai taimaka mana wajen yin aiki da ita wato akan ita wayan namu. So yanzu bari ta karisa. Yayin yin rijista da wannan exchanger na Binance, ana buƙatar abubuwa da yawa a wajen yin rijista, musamman a wannan lokacin da yake yin registration da Binance yana da problem, musamman wajen verification. So kafin ka yi installing ɗinta, akwai buƙatar ya zama cewa ka tanadi dukkan abubuwan da akan iya buƙata yayin yin rijista da ita Binance ɗin. Na farko, abin da ake da buƙata wajen yin registration, akwai number waya ko kuma Gmail wanda za ka yi aiki da shi a wato wajen creating ko kuma sign up na ita Binance ɗin. So baya ga wannan, akwai bukatan kuma mutum ya zama cewa zai verifying da email, wato zai verifying da wani ID card nashi.
Ko misali ka yi select ka ɗauki national ID card ko voters card ko kuma wani ID government ɗinka wanda kake aiki da shi. So kana iya aiki da su wajen wato register da ita Binance ɗin. So bayan mun installing ɗin Binance, za ta buɗe mana kamar yadda muke gani haka, wanda in ya buɗe mana kamar yadda muke gani a nan wajen, daga saman nan akwai login da kuma register. So za mu taɓa a nan ɗin. Wannan mun taɓa nan shine zai kawo mu wuri kamar yadda muke gani. Daga nan an ce login, wanda shine zai buƙaci da mu shigar da wato username ko kuma email address ko number wayan da muka yi aiki da ita wajen registration. In kuma ba mu yi registration da su Binance ba, so daga nan za mu zo akwai register, za mu taɓa register. Wannan mun taɓa register shine zai kawo mu wuri kamar nan, wato homepage, wanda zai ba mu dama mu yi creating na register da ita wato wannan exchange na Binance ɗin. So wajen yin registration ɗin, muna iya amfani da number wayar mu, sannan muna iya amfani da email address. So dukkan abin da muke ganin zai fi mana sauƙi mukan iya aiki da shi, amma a shawarce akwai buƙatar mu aiki da email address a gudun problem na ɓatan waya ko wani a makamancin wannan. So muna iya aiki da wato email address ɗin namu ko kuma muna iya amfani da number waya. So idan za mu yi amfani da email address, daga nan mukan zo mu shigar da email address wanda za mu yi aiki da shi. Misali, wannan email ɗina kenan. So daga nan wajen zan yi creating password. A wajen yin creating password ɗin nan, dole ne ya zama cewa na yi amfani da tsauraran password domin gujewa problem. Abin da ake da buƙata wajen creating na password shine za ka yi amfani da wato alphabet. Za ka ɗau alphabet, misali zan yi selecting capital letter, sannan kuma zan zo zan haɗa da small letters. Misali, daga nan kun ga akwai A capital, akwai S small letters. So misali kenan. Sannan zan yi amfani da nambobi. Misali, zan iya sa number kamar yadda nake gani haka. So bayan na sa number, zan zo zan yi amfani da character kamar yadda muke gani. Wato character su ne wa'annan symbol ɗin wanda su plus, su times, su wannan divide ɗin, duk muna iya amfani da su a wajen tsaurara security ko kuma tsaurara wannan password ɗin da za mu yi aiki da shi wajen buɗe ita wannan exchanger ko kuma wajen yin sign up da Binance. So daga nan misali ina iya amfani da wa'annan symbol ɗin. Misali, ina iya yin amfani da wannan a matsayin password. Abin da dai ake da buƙata shine dole ka shigar da wani nambobi masu wahala wanda za ka rubuta su ka ajiye, wanda za su zama password ɗinka kamar yadda yake ana. So bayan mun gama shigar da wannan password ɗin kamar yadda muke gani, daga nan wajen akwai, za mu ga akwai agree to Binance term, wanda in ya kasance ba a yi ticking ɗin shi ba, to dole za mu yi ticking ɗin shi, domin ba mu yi ticking ɗin shi ba, bare ba mu damar da za mu yi wato register da su Binance ɗin ba. So bayan mun yi ticking akan shi, za mu zo daga nan za mu taɓa wannan arrow da ya nuna gabar, wanda mun taɓa direct za mu ga ya fara loading kamar yadda yake a nan wajen, wanda shine yake ƙoƙarin wato sada mu da wato gundari ko kuma database na shi wannan application na wato Binance. So daga nan wajen, bayan mun shigar da wannan password ɗin namu da wannan wato wannan email ɗin namu, zai kawo mu wuri kamar yadda muke gani a nan, an ce security verification. So kafin na je security verification, wannan password ɗin na ban, bari na kwafe shi. So zan taɓa wannan, zai kawo ni security. A wajen wannan security, daga nan mu lura a cikin wannan ɗan akwatin abun, za mu ga akwai wani irin wannan abun ya ɗan yi ash colour ko kuma ya ɗan yi duhu duhu kamar yadda muke. So za mu danna nan kamar inda aka nuna mana slide to complete further ɗin nan, za mu taɓa shi haka, za mu ja shi a zuwa, za mu daidaita shi ya zama cewa ya cike gun wannan abun, ya yi cicif kamar yadda muke gani a nan. So yana gamawa shine zai kai mu ga mataki na gaba, wato verification, kamar yadda muke gani a nan wajen. So wajen verification, email ɗin da muka shigar za su tura mushi code wanda za mu yi verifying na shi wannan wato Gmail ɗin namu a Binance. Saboda haka yanzu za mu je mu ga buɗe email ɗin namu domin mu yi verification ko kuma mu ɗauko number da aka tura mana na OTP ɗin akan shi Binance ɗin namu. So daga nan ga wannan number da aka bamu na Binance ɗin. So Wannan shine wato 545482. So wannan shine, za mu zo mu shigar da number 545482. So za mu taba submit, wanda shine zai kai mu ga mataki na gaba. A halin yanzu mun yi rijista da su kamfanin Binance ko kuma da exchanger na Binance. So abu mafi muhimmanci da ya kamata mu fara ganewa a ta hanyar amfani da Binance shine, bayan mun yi rijista da su, zai buɗe mun dashboard kamar yadda muke gani a nan. So daga saman nan, a nan akwai wani ɗan hoton mutum mutumi, wato icon na mutum, za mu taɓa shi, wanda in mun taɓa shi ne zai kawo mu a wuri kamar yadda muke gani a nan wajen, wanda wannan shine dashboard ɗinmu wanda yake ɗauke da abubuwa masu muhimmanci. Idan mun buɗe shi, a buɗewan farko daga nan za mu ga akwai Binance Lite. Akasari inda yanzu kuka ɗauki kuka sauko da shi wannan Binance ɗin akan wayar mu, so za mu samu wannan Binance Lite ɗin yana kunne kamar yadda yake haka. So in ya kasance yana kunne, sorry, idan ya kasance yana kunne, so muna zuwa direct muna taɓa wannan arrow, zai kawo mu nan wajen. Za mu zo daga nan za mu kashe wannan, saboda akasari an fi yin amfani da Binance Lite. So da Binance Lite shine yake daidai da wato irin transaction da za mu gudanar. So wannan kenan. So abu na gaba da zamu yi shine akwai verifying ko kuma verifying na account ɗin namu, wanda wajen yin verifying ɗin shine na faɗa a farkon bidiyon, ana buƙatan za mu yi amfani da voters card da kuma ɗaukar photo na passport da wasu abubuwa makamantan wannan. So bayan mun kashe wannan Binance Lite ɗin kai kuma mun kashe Binance Lite, ya dawo Express, za mu zo daga nan za mu taɓa wannan verifying na nan wajen. Wannan mun taɓa verifying, zai kai mu ga shafin da za mu yi verifying na account ɗin namu ko kuma exchange da muka buɗe da shi kamfanin Binance ɗin, wanda wannan shine wato kamar mataki mataki. Wannan shine mataki na biyu da za mu yi aiki da shi a shi wannan Binance ɗin kenan. So bari ya ƙarasa buɗewa. So wannan shine kamar jadawali ko kuma tsarin farko za mu fara yin verifying ɗin shi. So in ya buɗe mana shafin, za mu zo da ƙasar nan akwai verifying now, za mu taɓa verifying now, wanda zai kai mu ga mataki na gaba. Abun na farko da ake buƙata shine a nan wajen za mu shigar da sunan da muke aiki da shi. A wajen shigar da wannan sunan, dole mu yi taka tsantsan. Dole za mu shigar da suna wanda yake bearing akan account ɗinmu, wato sunan da yake daidai akan account ɗinmu. Misali, akan account ɗina na banki ina amfani da Umar Adamu. So anan dole zan shigar da Umar Adamu. Idan ma misali sunan nawa ba irin wannan bane, duk kan dai suna dai kawai zaka shigar da shi. Daga nan zaka sa first name, misali amen. So nan zan zo zan shigar da last name. So bayan na kammala shigar da wannan, zan zo daga nan zan taɓa continue. Wanda in na taɓa continue zai kawo nan wajen kamar yadda muke gani. So daga nan zai buƙaci da in shigar da address. Wannan address ɗin, zan sa address na gari na, wanda da zan shigar da sunan anguwa da sunan gari. Misali zan iya cewa wannan kenan. So daga nan akwai postal code. Postal code shine kowane gari yana da shi. Idan kana so ka duba na garinku, kana iya zuwa Google na kan wayanka, misali ka shiga Opera kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan bari na yi new tab. Daga nan za ka yi searching na, misali za ka iya rubuta zip code kamar yadda yake haka, zip. Let's say garinmu misali a Kaduna ne, zan iya sa zip code Kaduna, Kaduna State, ka shi a nan wajen. Idan ma misali sunan wani local government ne a cikin Kaduna, misali akwai Giwa Local Government, so ina iya yin searching.
So ga Giwa Local Government, ga zip code ɗinsu. So dai kawai dai zaka iya zuwa nan kai searching na zip code na garin ku. Daga nan in kai searching kamar yadda yake a nan, Giwa Sabuwa ga zip code ɗinsu, ga me Gangara ga zip code ɗinsu, Deyo ga zip code. So kana iya zuwa kai searching na zip code ɗin garin ku, sai ka kwafo shi ta hanyar marking ɗin shi kamar yadda yake a nan wajen, sai ka koma cikin Binance, sai ka shigar da wannan zip code ɗin na garin ku. Misali ni na ya kasance 75 11 75 1106. So bayan ka gama shigar da zip code, zaka zo daga nan zaka shigar da sunan garin naku. Misali sunan garin kamar yadda yake Jama'are. So bayan na kammala, zan zo zan taɓa continue, wanda shine zai kai ni ga mataki na gaba na verification. So wannan wato shine kaman mataki na farko da za ka yi verifying, wanda kana gama shigar da wannan abun, zai kai ka, zai nuna ma cewa ka yi wato account ɗinka ya zama ka yi verifying ɗin shi, wanda za ka iya sa sama da 300 USD a cikin Binance. So wannan kenan. So bayan mun kammala verifying na wannan garin namu da zip code, so zai kawo mu ga mataki na gaba wajen da za mu yi verifying na wato voters card ko national ID card ɗinmu, wanda bayan mun yi back ya dawo da mu nan wajen kamar yadda muke gani, ko kuma ya dawo da mu homepage na application ɗin kamar yadda yake a nan. So za mu zo daga nan za mu ƙara taɓa wannan symbol na mutum ɗin. So daga nan za mu zo za mu ƙara taɓa verifying, wanda shine zai kai mu ga verifying na biyu, wato verifying da za mu yi na wato wanda za mu shigar da identity ɗinmu, ko kuma in ce za mu shigar da hoton voters card ko wani abu namu makamancin wannan. So yanzu bari ya kammala. So bayan ya kammala, so daga nan za mu zo mu akwai verifying now, shi ma za mu taɓa verifying, wanda shine zai kai mu ga state ko mataki na gaba wanda za mu yi verifying na national ID card ɗinmu ko kuma voters card ko wani abu makamancin wannan. So daga nan zai buƙaci da mu yi verifying da ID card ɗinmu ko passport ko driver license. So dukkan abin da muke da shi mukan iya selecting. Bayan mun yi selecting, misali ina da ID card, na yi selecting ID card, zan taɓa continue, wanda shine zai kai ni ga mataki na gaba wajen da zan yi uploading na wato ID card ɗina. Amma akasari wajen yin wannan verifying ɗin akwai buƙatar ka yi amfani da voters card, voters card wanda fuskan ka ya fita normal da kuma suna wanda yake daidai ko kuma sunan da yake bearing akan wato voters card ɗinka. Wajen yin registration a farko akwai wajen da aka buƙaci da mu shigar da suna, wajen da na shigar da Adamu Umar. So wannan sunan da na sa na Adamu Umar, dole in samu voters card wanda yake bearing da wannan suna na Adamu Umar. Idan ba haka ba, ba za su bani damar da zan yi verifying na shi wannan account ɗin ba. So misali yanzu a nan ina iya ɗaukowa voters card, tunda akwai voters card akan wannan. Misali daga nan akwai voters card, muna iya amfani da voters card na wani kamar yadda yake a nan wajen. So ga voters card a nan, na yi selecting nashi. Za ka yi selecting na farko, za ka yi selecting face kamar yadda suke faɗa, za ka ɗauki gaban voters card ɗin kamar yadda yake a nan. So bayan ka kammala, za ka zo za ka ɗauki wato bayan voters card ɗin naka, wato a nan kenan da aka ce upload back page. So shi ma za ka je, so ga bayan shi nan, shi ma za ka yi selecting ɗin shi domin ka yi uploading ɗin shi kamar yadda yake a nan. So bayan ka gama selecting na wayannan abu guda biyu, daga nan za ka taɓa continue, wanda shine zai kai ka ga mataki na gaba. Wannan mataki na gaban kuma za su buƙaci da ka ɗauki wato hoton fuskar ka wanda za ka yi uploading ɗin shi, ko kuma ya kasance cewa kana da wani hoto wato akan wayanka wanda yake bearing wato hoton fuskar ka. So da haka za ka yi uploading ɗin shi ma, za ka taɓa. Daga nan za ka zo za ka taɓa upload hoto. So daga nan akwai hoto, ina iya ɗaukan wannan a mazannin shi, zan yi uploading ɗin shi kamar yadda muke gani a nan. So bayan mun kammala uploading na wannan, za mu taɓa continue, wanda shine zai kai mu ga mataki na gaba na uploading. Wannan mataki na gaban shine za mu yi amfani, za su yi verifying na fuskar mu. So wannan kuma dole sai ya kasance ka kunna wato, I mean, kyamaran wayan Tana da kyau, musamman kyamaran gaba, saboda shine za a yi verifying. Za su buƙaci da ka ƙifta ido ko kuma ka ɗaga kanka ƙasa ko sama ko ka juya gefe ko hagu domin kai verifying nan. Dalilin da yasa ba yi wannan verifying din ba, wannan screen recorder da nake aiki da ita, ina shiga wannan verifying na kyamara, direct za ta katse. So inda kun zo ga wannan matakin, abin da kawai za ku shiga wannan begin verification din, wanda kuna shigen shi direct za su nuna muku fuskar kyamaran wayanku, wanda zai ba ku dama da za ku yi selfie, za ku ɗauki hoton fuskan ku sama ko ƙasa ko gefe. Za su faɗa muku dukkan abin da za ku yi. Wanda kuna kammala wannan verification din, za ku ga daga nan wajen za ku ga an ce verification yana pending a nan wajen verifying din nan, wanda yana yin pending yana iya ɗaukan 24 hours. Yanzu da at least kana gamawa a da yakan iya yi a cikin awa 1 ko 2. So amma yanzu yana iya ɗaukan awa 24 hours ko ƙasa da haka. So wannan shine hanya na farko da za ka yi wato rijista da Binance da kuma gabatar wato ko gabatarwa akan shi yadda ake aiki da Binance. So kafin mu shiga kai tsaye ga gabatar da yadda ake yin wato siyan coins ko kuma sai da coins, za mu bar bidiyon a nan saboda bani so ya tsayi. A bidiyo na gaba za mu yi bayanin kan irin account din ko kuma bankin da ya kamata mu yi aiki da su wajen yin harkar cryptocurrency, saboda harkar cryptocurrency harka ne da take bukatan wato bankin da bai da problem wajen transaction. I mean, ina nufin bankin da zai baka dama da zaka siyi abu cikin sauki, da yake akwai sharuɗa da aka gindaya. Misali, in ka zo yin siyan coins, akwai lokacin da in ya riga da ya wuce baka yi transaction ba, to sai dai kai cancel order ko na makamancin wannan. So akwai account din da ko kuma bankin da ya kamata mutum ya aiki da su wajen yin transaction da su Binance ko kuma da dukkan wani exchanger, tunda wajen samun da sauƙin yin transaction, tunda ba za ka ji daɗi a ce ka zo yin transaction network ya baka problem ba. So akwai irin wallet ko kuma account da suke online wanda muna iya aiki da wayannan, ba su da problem. So anan za mu dakata. Idan akwai abin da ba a fahimta ba akan bangaren gabatarwa akan cryptocurrency da kuma yadda ake register da Binance da kuma yadda ake verifying, kuna iya yi mana tambaya wajen comment box. Insha Allah muna da amsa, muna iya za mu amsa muku daidai ilimin mu. So a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Ga wanda ya kasance ba su subscribe na channel din mu ba, muna fatan za su yi subscribe da kuma taɓa kararrawa domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da gabatar da tutorial masu alaka da ilmantarwa da faɗakarwa. Sai mu haɗa wani tutorial insha Allah. A kasance da Arewa Teach a kowane lokaci.